Tofa turƙashi! Wasu rahotanni da suke iske mu a yau ɗinnan 21 ga watan Janairun da muke ciki ta shekarar 2024, al'umma dai a jamhuriyar Nijar da suke shiga Cote d'Ivoire, lamari dai ya fara caccaɓewa yayin da muka sami wani rahoto da ake gargaɗi da kuma jan kunne ga mutanen jamhuriyar Nijar akan wannan ƙalubale da suke fuskanta a Cote d'Ivoire, inda za ku ji rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Kira ga mutanen jamhuriyar Nijar, akwai rikici da kuma ƙalubale a ƙetarewar da suke yi zuwa ƙasar Cote d'Ivoire, yayin da ake kama mutane kimanin 20, 30, 40 a kasa yadda za a yi a sake su. Yanzu haka dai wannan lamari sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Sai dai mu ce kafin nan, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma mu Hausa gaba da ko kuma dai in ce 'yan uwa 'yan Nijar gaba ɗaya mazamna Cote d'Ivoire, ko kuma in ce ma kai haddan gida Nijar gaba ɗaya. Mai magana dai wanda kun kai sanin dai Malam Musa nan Bontuku, wanda a representantin Nijeriya da nan. To, kiran da nake ma muna gaba ɗaya 'yan uwa kan abubuwan da ke faruwa cikin ƙasar Cote d'Ivoire, wanda da yawa mun sani. Mun sha kira muna gaya ma mutane irin matsalolin da muke da shi, musamman mu da annan bakin frontier ta Cote d'Ivoire da Ghana da Burkina. To, kai in yi muku dogo magana, yau muna mardi 16 ga wanga wata da muke ciki na janvier. Yanzu brigade ta Transiya tana kame da mutane 'yan Nijar mutum 32, mutum 28 maza da mace huɗu. Dukkansu dai sun fito daga Nijar ne, sun biyo waccan hanya, an ce ba ta biyuwa. Daga cikinsu an samu waɗanda sun ce suna su biyo ta wanga kewaye, alhali nan an ɗauki mugun mataki. Brigade ta Transiya, brigade ta Gumere, brigade ta Asofiri da ta nan Bandugu. Mu sun kire mu, sun nuna muna mu kiyaye, mu gaya ma 'yan uwanmu. Suna da rahoto cewa ana da niyya a yi musu maƙarƙashiya, a kawo musu hari, a kawo musu wani cikas akan wani tsare-tsare da suka yi na ƙasarsu, musamman da akan balonga. Da haka sun ɗauki mataki wanda ba su barin wani ya shigo cikin ƙasar ga. Mun sha kira mun faɗa muku, amma mutanenmu sun ƙi yarda. Kullum suna biyowa ana kama su, muna zuwa muna beli dare da rana. To, yanzu waɗanda mutane da an ka kama, mun yi negotiate na hanna kire mutanen ambasada, na kwatanta musu, sun ka ce mu yi ƙoƙari mu gani yadda za a yi a ba mu mutanen. Na roƙe su ni su taimaka mana a ko su koma. Sun yi kamar sun yarda, amma zancen da nake muku ga mana wajen ƙarfe 8 na dare ba su ba da su ba. Sun ta yi escadron mobile da can kuma brigade waccan ta Transian sun yi escortan mutanen, ga suna an kasu nan, an kasu suna gendarmerie ta nan Bontuku. Cikin mutum 32 kenan muka gaya muku, lalle saura sun ce mini duka su dai sauransu akwai mutanen da sun ce mini na Siri Sigi Rawana, an kace ko na can dai jihar Tawana, da kuma mutanen Madaka. Akwai kuma wani ya kira yanzu ya ce min akwai mutanen hannun Illela zuwa da hannun Bambai. To, fatan mu dai Allah subhanahu wataala ya taimake mu su ba mu su, mu ce za mu ƙetare da su, su ne alheri ya yi a gabatar da su gaban hukuma. Amma babban abin da suka nema, masu ƙetarwar da mutane kamar convoyeur kin daga ɗaukar mutanen nan suka nema, sun ce sai mu gaya musu suwa na ga ɗaukar suna kawo su.
Dan dai na nuna musu da duka waɗanga mutane wallahi bayan Allah na 'yan bidana, wasu kuma mazamna Cote d'Ivoire na, sun ce to ai akwai doka. Yaya na aka suna shigo group group haka? Sun sa akwai masu ɗauko, sai mu mu gaya musu suwa na ga ƙetarwa da su. Su yi aiki da masu ƙetarwa da su. To kuma kun sani ku waɗanga masu motoci masu ƙetarwa da su, mun sha faɗa muku ku hattara, ku kiyaye, ku daina ɗauko bayan Allah kuna kasu bakin iyaka kuna zubewa kuna tiye. Ku daina ɗauko mutane kuna kasu bakin iyaka kuna tiye ku. Tunda waɗanga mutane an ɗauko su an kasu frontière ta Badikoro. Daga Badikoro sun ga hanyar ba ta yi. Ban san yadda an kai ba, sun kai su sarrafin mutane, sun kai ta trafic kuma sun ka kewaye hawan wajen. To nan inda sun ka ɗauki mataki nan, suna ɗauke da motoci da motuna, wanda kun ka ga sauran motunan na da adda 'yan jihadis nan, haka ko na an ka raba motuna da bindigogi bayan moto, an ka ba su suna sintiri. Kenan yana wahala, yana wahala mutum dai ka san dai cikin 10 gaskiya suna kama mutum takwas. To amma duk mafi yawan intervention kiran muka zuwa ina yi, mutum biyu na mutum uku sai mu gyara ba su da, amma mutum 30 jama'a, inda an ka ce ka a shigo an ga mutum 30 jama'a, wanda ya gyara na muka zuwa mu yi musu ba za a kama su ba. Kuma laihinku na ku masu motoci masu ɗauko ku, bayan an ce ku bari kun kiya. Yanzu kun ga waɗanda suka ɗauko su, in mu muna son mu cuta muku, sai waɗanda mutane mu sa su haɗu suwa na sun ka shigo, tunda ba dai ƙasa na sun ka to ba. To kun gani ba mu ɗauka yuƙa mu soka mu cikin mu. Amma mu kuma da Allah ku tausaya muna. Ku tausaya muna, muna annan ba mu aiki, ba mu komi, muna dare da rana, ba mu nan, ba mu nan. Ikon ga tun suna raga muna, kar ku sa su kai inda ba su raga muna. Ku tausaya muna. Yanzu ga bayan Allah ga su har da mata cikin su da yara. Shin ya na za mu yi gobe ba Allahu alam. Ya na za a yi, sun ba mu su, ba za su ba mu su ba mu sani ba. Amma dai mu roƙe su, na roƙe su, dan na shaida mutanen ofishin ambassador. Na roƙe su ne ce su bari mu muna maida su su koma. To bisa wannan na muke. Bisa wannan na muke. Yanzu mu muna nan ƙasa gaba mu ci aka kwashi taho. Dan ba mu san lalurar da ta ga za ta kama mutum ba. Amma a yi hikima. A yi hikima. In an ka bakin iyaka, in ka sayar da za ka yi ka ƙetaro kai ɗaya ko ku biyu, wanda sai bayan problem. In an kama mutum guda ko mutum biyu, wallahi kai tsaye na mun san da muka yi bayana mutum guda na ko mutum biyu, sai mu gyara a shigo. Amma mutum 20, mutum 30, mutum 40 jama'a, ya haka kai gyaran su? Ya haka kai gyaran su? Kwanan baya kun sani mota shidda an kai bloqué, car minibus shidda daga mai 70 mutum 80. Ku ba ku gani jama'a. Zubi bakin iyaka, ya aka yi ayyar abu su shigo. Ni dai ina bara gare ku ƴan uwa, ku dibi Allah. Da zarar an ka ce kiɗi ya canza, dole rawa shi canza. Ƙasar Cote d'Ivoire kai da ƙasar mu yau, kuna ganin kowa hararan juna na akai. Mu mai da batun siyasa daban, mu yi aiki abin da ga faruwa bisa terrain. Dan na ji da na gani daban ci. Mu annan bakin frontière, mu na annan dare da rana muna fama tare da mutanen ƙasar ga. Amma masu ɗaukar mutane ba su sani ba, suna ba mu wahala. Ana waɗin sai mu dénoncer su mu gwade ku. Kun gani ba ta kama ko ina. Ka gwada ɗan uwanka an kama shi. Alhali kai za kana kai beli ne. Me ka yi? Ku dakanta ƴan uwa, ku dakanta ƴan uwa, ku ruha muna asiri. Ku ruha mu, ni dai barin da nake muku kenan. Da Allah wanda ya ji wanga vocal ya aika mu wanda bai jiya ba. Ga yanzu dai duk wani mai motar da ya ce muku ya san hanyar da zai ɗauko wanga côté ta Bontuku, Badikoro, Sampa, a biyo da ku nan wajen Taransiya, Asofire, Gumere, wallahi mutum ƙarya yake muku. Yadda an kai équipensu da makamai da motuna da motoci, yana wahala mutum ya samu ya traverser zone kin ga ba a kama shi ba. Dan ban ɓoye muku komi. Ban ɓoye muku komi. Duk wanda ga so ya to ga zone da na faɗa muku inda abin ga so ku tambayi Malam Musa. Ba akwai wahala mu ini ɗai ban ta intervention kin mutum guda mutum biyu ba, amma bai wahalshe ni. Amma groupe irin wanga shi ga ba mu wahala. To ga su mutum 32. Kuma na gaya muku mutanen wajen.
Dan Allah 'yan uwa, muna roƙonku a taimaka muna, a kiyaye daidai gwargwado. Wanga abin shiga zai yi, mu ɗan dakanta mu gani ko da dai a ƙare balon ga, tunda sun nuna ana so a yi musu maƙarƙashiya, wai a ta a ɓata musu tsarin sun kai na balo. Shi yasa ba su yarda ba, sun ka ɗauki matakai ko ina. Ko nan rantaran samfa sun buɗe, sun kawo wasu police special sun aza, wanda ai mu mutane control strict, ba da za ka yi ka biyo wurin ba a ganka ba. Ni dai kiran da nake muku, a tausaya mana yan uwa, dan Allah mu ma ku tausaya mana, ku a dakanta. Masu shigowa da mutanen nan su daina, masu shigowa da mutanen nan su daina. Kar ta kai wata ran mu ko ba mu faɗe ku ba, a kama sauran mutum a wahal da shi ce ga wanda ya kawo shi. Nemo ku aka yi masu motocin nan. Ni dai kiran nake muku kenan habbis yau dai bayanin.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu ji mu kuma fahimci inda saƙon ya dosa. Mai sauraro, wannan saƙo ne daga mutanen Cote d'Ivoire wanda suke asalin 'yan jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuka ji ƙalubale da kuma turka-turkar da ake yi tsakanin mutane da suke ƙetare bakin iyakar jamhuriyar Nijar ɗin zuwa Cote d'Ivoire, lamarin dai ya sha bamban, ya sauya salo a yanzu haka, inda ta kai da an sa madafun iko da kuma ƙarfin soji da kuma kame da ake yi na al'ummar jamhuriyar Nijar da zarar sun ƙetara ba bisa ƙa'ida ba. Kamar yadda dai saƙon nan ya zo, mun kawo muku shi, kuma muna fatan Ilahu Jalla mai duka ya ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya ba mu ikon fahimtuwa da abin da ake gaya mana a kodayaushe. Wannan lamari dai sai mu ce al'umma a jamhuriyar Nijar a tsayarta, a ɗan jira, a raka tukun a ga abin da zai je ya zo, domin al'umma dai ba sa jin daɗin irin wannan afkuwar al'amari na a kama al'umma da dama wanda suke mazauna jamhuriyar Nijar, wanda kuka ji cikin bayanin wannan bawan Allah ya tabbatar da lamarin ba shi da daɗi a ce an kama mutum 10 10, 20, 30 da wasu sauran makamancin haka. To ya kamata a tsayarta, a tsaya a jira domin a ga abin da zai je ya zo a nan gaba, tunda dai lamarin ya canja, doka ta ƙara yin tsanani akan ƙetare wannan iyaka. To ya kamata al'umma a jinkirta zuwa wani lokaci, kamar yadda dai rahotannin da kuma bayanan suka gabata tun a fari. Mai sauraro, muna roƙo ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika, idan kana da wani rahoto, saƙonni ko kuma wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna fatan alkhairi tare da fatan Allah ya mana gamdakatar, Allah ya samu gudu tare mu kuma tsira tare a kodayaushe. Allah yi wa jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso da dukkan ƙasashen al'ummar musulmi jagoranci a dukkan lamarinsu. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.